Alhaji Shehu, barka da warhaka.
Farayan, barka jama'a.
Alhamdulillah jama'a.
Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah, masha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. A to, yau da me kake tafe?
Marayan, ka san a kodayaushe mu, especially ni dan jam'iyyar APC wanda yake yaron gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wanda mu a kullum ba mu da wani aiki da wuce mu kare ma mai girma gwamnan mutunci. Kuma idan mun ga inda mai girma gwamna ya yi tuntuɓe, yana buƙatar mu nisantar da shi, muna gaya masa kuma yana ji a matsayin ubangida da yaro.
Ba kwa kai da kai tun da uban gida ne kawai.
Ai shine soyayya. Soyayya shine ka gaya ma mutum gaskiya.
Haka ne.
Ba wai a'a duk abin da ya ka ce mashi yayi daidai ba. So ai manzo Allah ne kaɗai yake yin daidai.
Haka ne, haka ne.
So shi kaɗai ne wanda yau har ya koma ga Allah. So ba za ka taɓa je ka ce ga wani abu da manzo Allah ya wanda ba shi sallallahu alaihi wasallam wanda ba mai kyau babu. Sai dai mu sai duk abin da ya shi muke koyi da shi.
Haka ne.
To ka faɗa ma mutum gaskiya ko da akan kanka ne abin da ya fara kai, zaka iya fuskantar mai gidanka ko shugaban ka gaya mai gaskiya. To haka muke gaya mai girma gwamnan jihar Kaduna, kuma alhamdulillah mai girma gwamna yana ji. Kaga abubuwa da yawa sun fara a jihar Kaduna satin da ya wuce. So an kwashe ɗalibai a Kajuru Local Government.
To haka, ƙwarai da gaske.
So 'yan siyasa sun zo suna ta fitowa suna ta siyasantar da al'amurorin tsaro.
To wanda aka can kwashe sojan addini nan na coci.
Wurin addini church. So bai kamata mu dinga siyasantar da matsalar tsaro ba. Shi matsalar tsaro a ƙasar nan ya shafi kowace jiha, ya shafi kuma kowa da kowa. Matsalar tsaro ni da kai ne, talaka da malamin addini da kowa da kowa, ya shafi ni da kai.
Me yasa kuka ce 'yan siyasa sun siyasantar da abu?
Ka san abubuwa da yawa da aka shi wa'annan bayan Allah, an samu bayanai difference, bayanai daban-daban, wanda ita gwamnati ita ce jama'a, ita ce mulkin jama'a, kuma ita ce jama'a suke karkashinta. So yau a jin daɗin mai girma gwamna zai so a kwashe wa'annan bayan Allah? Talakawansa ne. Tun da a kwashe wa'annan bayan Allah, mai girma gwamna baya bacci, kuma ya dawo Kaduna, jihar Kaduna ya tare, sai har Allah ya bayyana wa'annan bayan Allah, an dawo da kowa gidan shi. To wanda Allah ba mu, tunda Allah ba mu jajirtaccen shugaba, me ya kamata mu ci gaba da masa addu'a. Ku 'yan sauran jam'iyyu, ba wai abin ɗaukan ku zo ku ta shigowa media kuna cewa mai girma gwamna an samu bayanai an ce su an kareta ba kwashe Bayanai suka ci karo da juna.
Suka ci karo, eh.
So wayannan bayan Allah da aka kwashe suna cikin wani ƙauye ne, kuma tsakanin ƙauyen nan zuwa bakin titi tafiya ne mai tazara za ka yi. So dole a samu irin wannan bambancin bayanan. So wurin ba network, ina so gane rayan ƙauyen nan da aka kwashe wayannan bayan Allah babu network, babu hanyar mota, manoma ne talakawa a wannan ƙauye. So wayannan ɓata gari suka je suka cin musu, su kwashe su a coci. To kaga abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda abu ne wanda dole a ce ibtila'i ne a samu al'ummar jihar Kaduna, wanda yau mai girma gwamna gashi da kanshi, na ji bayanin shi a BBC. Yar jarida tana mishi baka ta mishi tambaya, ke cewa shi duk wani bayanai koko bayanin wani ya ci karo da juna, bayanin a ba shi ne a gaban shi ba. Shi babban abin da ke gaban shi ga wa'annan al'umma an dawo da su gida, saboda ya san me haƙi ne a kan shi. Yau duk wanda ya kwana lafiya a cikin jihar Kaduna ya tashi lafiya, haƙi ne a kan shi. Duk wanda ya tashi ya samu akasin haka, ko rashin lafiya ko kwana da yunwa ko akasin rashin zama lafiya, duka haƙi ya rataya a kan shi. To kullum mai girma gwamna abin da yake kallo kenan. So wanda Allah ya ba mu wannan shugaba, ina so gane Ryan, wannan mai girma gwamna fa tun da ya zama gwamnan jihar Kaduna, duk ire-iren waɗannan abubuwa na matsalar tsaro wallahi bai faru a jihar Kaduna. Sai dai makiya jihar Kaduna wanda ba sa son jihar Kaduna ta zauna lafiya suna ta ƙoƙari su ruruta wutar rikici a jihar Kaduna, a ce mai girma gwamna ya gaza, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya gaza. So shi yasa na kaji maka nan ce a daina siyasantar matsalar tsaro, saboda akwai wanda su 'yan gaza gani, wanda su suna na 'yan jari hujja, makiya jihar Kaduna ne, suna so siyasantar da al'amarin saboda zaɓe ya zo, a ce mai girma gwamna ya gaza ta ɓangare kaza. Al'ummar jihar Kaduna sun san wane ne mai girma gwamna tun da ya zama gwamna. Yau ka je Birnin Gwari, al'ummar Birnin Gwari alhamdulillah suna son barka da irin jagoranci mai girma gwamna, saboda zama lafiya da daidaito da aka samu da wayannan 'yan bandit, wayannan mutanen bandit, an samu daidaituwa.
So ba a duk ƙananan matsalar tsaron da ake samu a yankin Borno Gwari ba a samu a yanzu, sai dai ɗan wa'anda ba za ka rasa ba. So wannan abu da ya faru, Rayan, abu ne wanda dama ba za ka ce an daina gaba ɗaya ba. Ba kai saka ce lokaci guda abu da ɗauki shekaru ana plan ɗin shi kuma ana aiwatarwa, a ce lokaci guda an daina, bai yiwuwa. Dole sai ka samu wasu na kama wannan matsalar, suna kama wannan nasarar duka. Ya za a su ɓata wannan nasarar da mai girma gwamna, wani credit ɗin da mai girma gwamna ya samu? Ina so ka sani, yau har fa ambassador an bashi na zama lafiya na ƙasa, mai girma gwamnati, saboda zama lafiya da aka samu a jihar Kaduna da addinai da ya ƙabilu da aka samu, wanda yau ni dan kudancin Kaduna ne, dan kuma Zangon Kataf Local Government. Yau idan ka je yanki na a Zango, alhamdulillah, Rayan, na gaya maka a duk program da zan yi, ka ce zaka zan ce maka dalilin da sa nake ban mai girma gwamnati saboda zama lafiya da ya samu muna wasu tsawon shekara 20 a karamar kuma Zangon Kataf Local Government akwai takun saka tsakanin da abokan zaman mu, amma yau duk wannan abin ya kau. Shi wannan ba nasara ba ne? Irin jini da aka zubar a Zangon Kataf an zubar a wani yanki a jihar Kaduna? Babu wani yanki a jihar Kaduna, wata karamar kuma da a zubar da jini da aka zubar a Zangon Kataf Local Government.
Wani ma makon da ya wuce ya ce ai ba a tsammana a arewacin Najeriya akwai wani yanki da aka yi irin wannan zuba.
Babu wannan yankin. Amma me, yau wannan abin ya zama tasiri, ta zama tarihi, duk kuma ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna. Wayannan kabilun da tsakaninmu da wayannan kabilun abokan zaman mu, yau ana zaune lafiya, wanda zumunci na kai tsakaninmu da wayannan kabilun sama da shekara 100 akwai zumunci tsakaninsu da kakanninmu. Yau zumuncin ya dawo, ana zama dai lafiya. Yau Bahaushe zai je gidan Bakatafe ya zauna, Bakatafe zai zo gidan Bahaushe ya zauna, ana zumunci. To duk wani ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna, banda sauran ƙananan komai a kudancin Kaduna, rikice-rikice akai hari na akai hari, duk wannan abun ya kau. To duk wannan ba nasara ba ne? Ok, ba a kallon nasarar mai girma gwamna, ana kallon a'a akasin haka. To wallahi ku yan adawa, bari mu gaya muku, ba ku isa ku siyasantar mana da matsalar tsaro a jihar Kaduna ba, saboda shi talakan jihar Kaduna ya san irin zama lafiya da ya samu da irin kwanciyar hankali da samu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Uba Sani.
Kila suna ta magana ne saboda wannan cin karon magana da aka samu. Kila aka samu bambancin ra'ayi tsakanin mai girma gwamna da kuma ɓangaren jami'an 'yan sanda.
Baka sani ba, Rayan, ai shi cin magana ai shi san na ce maka a ƙauye, wannan ƙauyen da aka ɗauki wa'annan bayan Allah, akwai tazara tsakanin ƙauyen zuwa bakin hanya, tazara ne mai tsayi, lungu ne sosai, har wurin mun je. So wurin babu network. Network wurin ba network, Rayan.
To lokacin da aka
So abu ne wanda dole a samu cin karo da bayanai, cin karo a ce an yi, a ce ba a yi ba.
Magana.
Saboda menene? Ba a Sai an tabbatar, an tantance.
Dole sai an tabbatar.
To dole wa'annan wa'in su ce an yi, wasu su ce ba a yi ba, saboda hukuma ne kaɗai take da right ɗin tantance abu.
Akwai abubuwan da ita kaɗai ke da ikon faɗa.
Yawwa, balantana wannan matsala irin na wannan na zo a ɗibo mutane sama da mutane da yawa haka. To haka wanda hukuma ne kaɗai za ta zo ta tantance ta ce eh, ba wai wani ordinary mutum ya zo yau ya yi rubutu ya ce an kwashe mutane kaza. Akwai maganar da mutum zai tsaya kawai ya rubuta, creating ya rubuta, wanda wannan kalmar zai iya haifar da wani rikiman da wallahi ƙasar na ko ina sai ta ɗauka.
To Shi sa muke kiyaye.
Duk ire-iren wa'annan abubuwan.
Wani sai ya ce wai me yasa za a kashe mutum 100, sai mu ce an kashe mutum 10. Muka ce akwai abu da in ka faɗa kuma ka kunna wuta.
Yawwa. To ka gani, kaga wannan wani salo ne na ku na yan jarida. To saboda duk ku kiyaye rayukan jama'a. To kaga ba kowane abu ne yanzu su jami'an tsaro suka zo su ce wannan abun ba haka ba ne. Kaga su jami'ai ne na tsaro, kuma su ne Yawa, su suke da haƙƙin su fito su ce wannan abu ya faru ko bai faru ba.
daga baya suka ce.
To sai su ji wani wanda ba jami'in tsaro ba, kawai wani ordinary person ya fito ya ce an kwashe mutane kaza, kuma a mutane kaza ka sai danganta da wani addini. Ina so gane, a rubuta sai aka danganta da wani addini guda ɗaya. To addini aka danganta da su, ya kake ganin sauran za su ji? Ka gane? To wanda muna cikin wani matsala ne a ƙasar nan na bambanci, ya za a kawo da irin wannan bambance bambancen addini saboda samun zama lafiya? Yau misali, baka isa ka bambance Kirista da Musulmi a jihar Kaduna ba.
Ka ce kowa ya kama gaban shi.
Baka isa ka ce yau Kirista ya kama gaban shi ko musulmi ya kama gaban shi ba, babu. To haka abubuwa ne wanda zaka yi duba, akwai abin da dole zamantakewa ya riga ya hada. Addini ne, kowa ya nashi, kowa ya nashi. To a wani abu ne wanda 'yan siyasa su ɗauko ya duk wannan bambance-bambancen addini, duka 'yan siyasa su suka sa mana cikin wannan bambance-bambancen addini.
Kana nufin, Allah Shehu, wannan magana da aka yi ta yaɗa bayan kwashe mutanen nan, yan wasu ne kawai irin adawa suka dinga da rura wutar rikici?
'Yan adawa ne don rura wutar rikici saboda a kau da hankali akan nasarar da mai girma gwamna ya samu.
Ga su an kusa fara yaƙin neman zaɓe.
Kaga to kuma wannan ba zai kau da hankali akan talakawan jihar Kaduna, irin zama lafiya da a samu a jihar Kaduna.
Ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Malam Uba Sani ba. Saboda ba a taɓa gwamna a jihar Kaduna mai tausayi, mai son zama lafiya, wanda yake son talakan shi irin mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ba. Babu wannan, ba a taɓa wannan gwamna a jihar Kaduna ba. Ina gaya maka, mai girma gwamna wallahi kuka ne kaɗai ni bin ga yayi ba a gabana, amma na san yana nan yana kukan zuci, bai iya bacci ko bai iya cin abinci, saboda na san mutum ne mai tausayi. Saboda wannan abu da ya faru, saboda tausayin talakan shi, yana ganin yau a mulkin shi wannan abu yake faruwa. Duk kaga duk irin ƙoƙarin da yake yi. So kaga wani abu ne wanda ya kamata mu daina siyasanta da ɓangaren siyasa. A zo a yi siyasa. In siyasa za ku yi, ku ɗauko wani abun wanda idan kuka zo ku yaƙin neman zaɓe da shi, in talakan jihar Kaduna ya cancanci zaɓe ku, ya zaɓe ku.
Nan dama zan ce ka
Idan talakan jihar Kaduna ya cancanci zaɓe ku, ya zaɓi mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna shine masoyin shi.
Nawa zan ce to ka Za a shiga abin ne gadan gadan.
Malam Uba Sani.
Me zaka ce masu waɗanda kuka ce suna ta siyasantar da maganar tsaro ne, wanda kuma ko a al'adance ba a son maganar siyasantar da matsalar tsaro, wani abu yake zama daban, yana shafan kowa?
Ai Rayan, duk waɗannan wanda su kalubalance mu a siyasance a jihar Kaduna ba za su iya mana komai ba.
Kifi na ganin ka mai jar
Kifi na ganin ka ne mai jan koma. Ba za su iya kauda nasarar da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya samu ba, babu.
Shirya amma?
Ka gane? Saboda talakan jihar Kaduna ya san wane ne mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Kun shirya amma ku?
A shirye muke. Marayan, a shirye muke.
Kuna da abubuwan nunawa?
Ga a fili. Shi kanshi wannan zama lafiya na ban nasara ne da suka so su kauda mana da shi.
Ka ce a fili, an yi wasu waɗanda ba su nuna a fili ba ne da?
A shi ne ke cin maka, ai abu ne a fili wanda talaka ya gani kuma ya taka kuma ya taba. Ai shi sana ke babban nasarar da suka so su kawar mana da shi a yanzu shi ne rashin zama lafiyar nan da suka so su creating rigima. Kuma wallahi ƙarya ne, ƙarya ne ku ƙara creating mana wani rigima a jihar Kaduna, babu wannan. Idan da kun yi lokacin da kuka yi mulki, kun yi amfani da wannan matsalolin, kun kwashi kuɗin jihar Kaduna, kun tayar da hankalin wasu ƙananan hukumomi, kun ɗiba kuɗi a jihar Kaduna, wallahi a wannan mulkin babu. So mai girma gwamnan jihar Kaduna mutum ne mai da shi a tsaye yake, a tsaye yake, saboda shi burin shi, babban burin shi.
Wasu ƙananan hukumomin da suka shiga tashin hankali a baya, wasu ne suka ƙirƙira.
Brian, barka ji.
Na'am.
A shi sa ka kifi na ganin ka ne mai jan kuma.
Lallai.
Ai wannan kalmar na wani yaro ne. Eh, kalman kifi na ganin ka mai jan kuma kalma ne na wani yaro.
Na ganin ka mai
So mu mun san kalmar ai, ka gane? To shi za mu maida musu da kalman da suke wannan kalman. Duk abin da za su yi muna kallon su.
Kuna kallon su?
Wallahi duk abin da za su yi muna kallon su. Mun san masu amfani da matsalar tsaro su kwashi kuɗi, masu amfani da matsalar tsaro su raba kawunan jama'a, masu amfani da matsalar tsaro su sa bambance-bambancen addini. To mai girma gwamna ba wanne ya kawo shi ba. An zaɓe shi ne domin ya kare rayukan al'ummar shi, ya kare rayukan talakawan shi, kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi. Wallahi duk wanda ya zo ce zai siyasantar mana da matsalar tsaro a jihar Kaduna, na rantsi da Allah za mu yi dealing da shi. Kowane ne mara yan siyasa, ku zo mu yi siyasa, amma matsalar tsaro, ku create mana matsalar tsaro a jihar Kaduna a yanzu kuma, wallahi duk wanda mu kama da wani matsalar za siyasa, wallahi ya kuka da kanshi. Wallahi za mu sa hukuma ta hukunta shi, kowane ne. Wallahi babu sani babu sabo. Amma ɓangaren siyasa, idan kun ga mun yi wani abun da yake mai girma gwamna ya wani abun da yake za ku soke shi, ku zo ku soke shi. Mai girma gwamna dan siyasa ne. Ai ba irin gwamnatin baya ba ne da tabbat take kama yan har gidan rediyon ku an kulle, an so a kulle, an so a rusa, an ban manta ba lokacin tsohon gidan, tsohon sa ɗinku. To ba wannan gwamnatin ba ne mu. Mai girma gwamna zaka zo ka faɗa, ba ka zo ka zaka zo ka faɗa duk abin da kake so, ba abin da ya dame shi da kai. Siyasa, ku zo mu yi siyasa, amma matsalan tsaro, wallahi idan mu sa a damƙe ka, ko kai wane ne, wallahi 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 za mu sa a kama ka. Mu sa akan matsalar tsaro, saboda mu ba ma siyasantar da rayukan al'umma. Ba siyasantar da rayukan al'umma ya kawo mu, kare mai girma gwamna kare rayukan al'umma ya kawo shi. Shi sa ga wallahi mai girma gwamna tun da wani abu ya faru ya kasa bacci. Tun da wani abu ya faru ya barka da wani karimin gwamna. Yanzu muka je, yanzu mu dawo masallacin sallar jama'a Sultan Bello, murka mai girma gwamna sallar jama'a. Wallahi babban limamin Sultan Bello ya tashi ya miƙe ce, "To mai girma gwamna, muna taya ka da addu'a." Muna taya ka da addu'a, mai girma gwamna, amma duk wani wanda zai maka addu'a, mai girma gwamna, bayan ka ne.
Shi kansa.
Saboda kai ne Allah zai tambaya kiwon da Allah ya baka a jihar Kaduna. Wallahi mai girma gwamna ya tsaya shiru, ya kwanta da kai, saurari duk abin da wani bawan malami ya ci. Kuma mai girma gwamna in ka ji ya zauna ya shiru, kana mai magana ya zauna ya shiru, to yana ɗaukan abin da kake gama, kuma zai ga canji akan abin da yake. Mai girma gwamna ko da shi mutum ne mai karɓan gaskiya. Idan gaskiya zo mishi, ko a bakin ƙaramin yaro ne, mai girma gwamna zai karɓa gaskiya. To ga mu irin shugaban da muke nema kenan.
Kuma Allah ya riga ya bamu. To me za mu yi masa? Sai dai mu bi shi da addu'a, Allah ya tsare shi daga sharri masu sharri. Yasa ga duk program ɗin da zai, sai na ma mai girma gwamna addu'a, saboda ni na san irin halin da yake ciki, ana so a ga gazawan shi. To wallahi kuma Allah ba zai kunyata shi ba, saboda mutum ne wanda yake da kyakkyawan zuciya. In kai baka san shi ba, mu mun san shi, saboda muna tare da shi, mun san kyakkyawan ƙudurin shi akan talakawan jihar Kaduna. Mutum ne wanda ya kawo mana haɗin kai tsakaninmu da ƙabilu da ke kudancin Kaduna. Su kaga ba abin da wanda ba wani gwamnan da ya zo a mulkin demokaradiyya ya yi abin da mai girma gwamna ya yi, babu shi. Ina so gane, babu wannan mai girma, babu wannan gwamnan da yake da farin jinin mai girma gwamna a yanzu wanda ƙabilun jihar Kaduna suke son shi, saboda me? Ya kawo zama lafiya. Kowa ya zo a tafi da shi. Shi jagoranci, shi dama jagoranci, idan Allah ya ka zama shugaba, ka tafi da kowa, kar ka fifita kowa, ka ce kowa wannan shine naka, wannan ba naka ba. Kowa naka ne. Kuma tafiya da kake da kana nuna a wannan ɓangaren su ne naka, su fa wanda kake ɓangaren kake nuna su ne naka, su ɗin ma ba san su kake ba. Kana amfani da bangarancin da kake amfani da bangaranci, kana kada, kana using abin nan su, kana amfani da yawan su, kana cimma abin da kake so ka cimma.
Yana amfani da su ne don biyan buƙata.
Don biyan buƙata. To duk irin wa'annan abu mun yi wannan gwamna a jihar Kaduna, duk mun yi wa'annan gwamnoni a jihar Kaduna. To haka bai girma gwamna ba wanne kawo shi ba. Kullum maganar shi ya za a yi sauke da Allah ɗora mishi. Sa za ga a wannan gaban nake ba ma mai girma da Christopher Musa, ministan tsaro. Wallahi minista ne wanda yana nan ya jajirce akan ya za a yi ga an samu canji a ƙasa bisa jagorancin da Allah ya bashi na wannan minista. Kuma na tabbatar maka wannan abin da ya faru a jihar Kaduna, insha Allah tsakanin shi da mai girma gwamnan jihar Kaduna za ku ga canji. Za mu san al'umma jihar Kaduna za su ga canji. Ya yi ma ƙasa ma balantana jihar shi, ya yi ma ƙasa balantana jihar shi. Na tabbata ba za a ɗauki lokaci ba, insha Allah wayannan bayan Allah da akwashi za a dawo da su gidajen su. Saboda mai girma gwamna yana nan da shi da mai girma Christopher Musa, defense minister, suna nan sun tsaya tsayin daka don su ga wannan abu ya faru, insha Allah bai ƙara faruwa ba. Kuma wannan gaban zan ci mara yan muna kira da al'ummar jihar Kaduna a miƙe a yi ta addu'a. Idan aka canji a wani koko, a sa ido a unguwanni da baƙin ido. Tsaro ba zai taɓa yiwuwa sai da mu.
Tsaro haƙƙin al'umma.
Haƙƙin al'umma ne, haƙƙin kowa da kowa ne. To mu sa ido mu ga bakon ido, mu ga yaya yanayin kowa ke tafiyar da rayuwar shi. Abu ne wanda dole ka sa ido tsakanin maza da mata. So idan muga abin da ba ya canza daga yanayin abin da muka gani, mu sanar da hukuma kafin abu ya faru. Insha Allah tabbatar da hukuma za su daƙile wasu abubuwan kafin abin ya faru.
Insha Allah.
Insha Allah.
Muna godiya, Alhaji Shehu.
Mara.
Sai mun sake haɗuwa.
Sai mun sake haɗuwa.
Sunana Arayyan Musa Lere da ke cewa mu zama lafiya.